Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu Zaman Kanta Take Yi kashi na 12. Sadam banza ya yi mata domin ya lura ba ta da hankali. Suna fita ya fara ba su Gwaggo haƙuri, cewa suka yi ba komai, sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka isa fat ɗin Nimra. Har gate ne da shi. Saka key yayi ya buɗe ya miƙa wa Mubaraka key ɗin. Amsa ta yi suna shiga, kowa banda masha Allah babu abin da yake faɗa. Kallon ko ina suke yi, Gwaggo ƙara jin daɗi ta yi, Ubangiji ya ‘yanta Nimra, sai dai fatan Allah ya zaunar da ita lafiya. Suna zuwa bakin ƙofar ta buɗe, Nimra ce ta fara shiga da ƙafar dama. Shiga suka yi suna zaro ido. Fatima baƙin ciki ne ya kusan kashe ta. Yanzu duk wannan kayan malam ne ya yi shi? Tab, ita ma wallahi dole ya mata irin wannan kujerun har uku a falo ɗaya. Falo wani irin girma ne da shi. Ya ji kayan alatu na more rayuwa. Shiga bedroom ɗinta suka yi, shi ma ya gaji da haɗuwa. Zama ta yi a kan gado, su kuwa fita suka yi suna kalle-kalle. Gwaggo zama ta yi tana mata nasiha. Ci gaba ta yi da kuka ta ce, "Gwaggo, tsoho ne ko?" Nimra kenan, ina ruwanki da tsufan, bale ma ba tsoho ba ne. Ke dai ki yi fatan Allah ya zaunar da ke lafiya, ki dage da addu'a. Shiru ta yi tana share hawaye. Gwaggo tashi ta yi ta ce, "Bara na je na ga ko ina." Tun ta ce. Nimra ta zuba tagumi, ga baki ɗaya lamarin gani take yi kamar a mafarki. Yau ita ce a nan gurin kuma mallakinta ne, to waye mijinta? Haka ta lula duniyar tunani har suka tafi bata san sun tafi ba. Sai da ta ji shiru da sauri ta fito, ihu ta saka ganin babu kowa. Shikenan sun kawo ta sun ajiye, a lokacin kuma aka yi kiran sallar la'asar. Zama ta tana kuka, tsoro ne ya kama ta, tana fatan idan mafarki take Allah ya gaggawa farkar da ita. Tashi ta yi ta fara tafiya a hankali ɗakin da yake kallonta ta buɗe, da sauri ta rufe ganin ba bayan gida ba ne. Ƙara buɗe wani ta still wajen motsa jiki ne. Shiru ta tana kallon ƙaton falon, ganin wata ƙofa ta yi da sauri ta buɗe shi, da farko snake ta fara gani, kallon ko ina ta yi, ya haɗu ta ko'ina, madubi ne. A hankali ta ƙara buɗe wata ƙofar, zaro ido ta yi tana kallon bayan gidan, tab, anya kuwa za ta iya shiga, kar ta je ba ban ɗaki ba ne. Ganin masai shi ne ya shaida mata iyaka ana iya kashi a ciki. Shiga ta inda masan yake, tana zuwa ta buɗe, da yake automatic ce, matsawa ta yi ta ga ta rufe. Ƙara matsawa ta yi ta ga ta buɗe. Ta yi haka ta dinga yi, abin yana bata mamaki. Zama ta yi ta saki fitsari, bayan ta gama da kansa ya yi flushing. Alwala ta ɗoro ta fito, shiga bedroom ɗin ta yi, ta ɗauki mayafinta ta rufa sa. Haka dai ta tada sallah, bayan ta idar ta zauna ta zuba tagumi. Ashe shi ya saka yau suka taru, bikinta za a yi yau, ita mai aure ce kenan. Tashi ta yi ta hau gado, wata leda ta gani da sauri ta buɗe. Miski ne kwali ɗaya da wata fefa an yi rubutu. Ɗauka ta yi tana dubawa, ga saƙon kamar haka: "Nimra, wannan miski ki dinga matsi da shi ko da yaushe kina sakawa a pant ɗinki. Idan za ki kwanta ki saka shi a ko'ina a jikinki, sannan bayan kin yi wanka ke gama period ki ɗauka auduga ki saka shi kaɗan. Idan kika riƙe wannan za ki ga amfaninsa a rayuwar aurenki." Ninke takardar ta yi tana maidawa ta ƙulle. Kwanciya ta yi tana share hawaye. Rufe idonta ta yi tana fatan Allah ya saka mafarki take yi. Har yanzu mamaki take, yau ita ce matar aure kuma har kishiya ne da ita, to waye mijinta? Kamar daga sama ta ji ana kiranta, da sauri ta tashi ta fito. Hidaya ce tana cika tana batsewa. Nimra wani kallo ta yi mata ta zauna a kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Hidaya ta ce, "Tun kafin na wulaƙanta ki, ki tattara kayanki ki bar min gidana." Nimra wani kallo ta yi mata ta ɗauke kanta ta ce, "Ikon Allah, ashe dama mahaukata suna suka tara, akwai wanda magana ɗaya zai yi ka fuskanci mahaukaci ne. Ke bayan hauka ma na lura ke karya ce. Nan da kike gani ni ba kalar asibitin mahaukatan da bana shiga. Na aro yarensu na ci kutumar uban mace ko namiji wanda ya ce zai shiga gonata. Kallo ɗaya na yi miki na fahimci baki da tarbiyya. Ki kalli waɗanda suka haife ki da wacce ta yi jika da ke, ki faɗa mata baƙar magana. Tunda har mijinki ya aure ni, macen da ta cika mace ai ba a yi mata kishiya, saboda ta isa da gidanta. Kin ga ke kuwa baki isa da gidanki ba. Idan kika yi wasa sai na nuna miki iyakacinki wallahi. Ganin mijina Sai ya gagare ki. Hidaya bata taɓa zaton yarinyar za ta faɗa mata wa'innan maganganun ba. Cikin bala'i da wutar kishi da take ruruwa a cikin zuciyar ta ce, wallahi ƙarya kike, ni da ke shege ka fasa, duk wanda bai ji bari ba ba ya ƙi gani ba, don ubanki 'yar gidan matsiyata, ba a kawo ki da komai ba. Dariya Nimra ta ce, auren da kike so kike tsayawa kai mai tanadi, kin ga mijinki shi ya dage saboda ya ce min matarsa tinkiya ce, shine ya auro ni domin na saita ki. Ki yi gaggawar barin ɗakin nan, idan kuwa kika ƙi wallahi zan nuna miki ke mahaukaciyar ƙarya ce, zan fasa miki kai da wannan fulawar, ta faɗa tana ɗaukar wata decoration flower glass ne gabaki ɗayanta. Hidaya da sauri ta ce, wallahi kin ci ƙarya, sai dai da niyyar kaina na fita ba don barazanar ki ba, 'yar daba, ta faɗa tana juyawa ta fita da sauri kamar za ta faɗi. Haka ta dinga tafiya har ta isa part ɗin tana Naja, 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 wallahi Allah Sahir 'yar daba ya auro. Naja da take zaune ta ce, 'yar daba fa kika ce. Naja, na shiga uku, ni da na je na faɗa mata maganar da za ta saka ta bar min gidana, sai gashi ta caccaka min magana son ranta har da cewa za ta fasan kai. Naja idan ba ɗan daba ba wa yake iya ji wa mutunci? Samha ta ce, anti don Allah ki kwantar da hankalinki, wallahi idan kike biye wa Naja za ta kai ki ta baro ki ne, ita kanta ba ta yi zaman aure ba balle ta baki shawara akan naki auren. Naja ta ce, kutumar ubanki, ke ni sa'ar wasan ki ce ki fito fili ki faɗa min baƙar magana saboda wuyanki ya isa yanka? Shikenan ba ku damu da matsalata ba shine kuke faɗa, na gode, ta faɗa tana tashi ta shige ɗakinta tana rushewa da kuka. A falo kuwa Naja faɗa ta dinga yi kamar za ta ari bakin Samha, ta yi mata banza. Wayar ta ce ta yi ringing, da sauri ta ɗauka tana sakin ta ce, yauwa aljihuna zai cika da dola. Ɗagawa ta yi ta kara a kunne ta ce, girman kujerarka honorable, Allah ya ja da ranka. Daga can ɓangaren ya ce, Naju manyan mata, ko da kuɗinka sai da rabonka, kina ƙasar ne? Naja ta ce, haba yallaɓai, ina zan tafi, ina ƙasar mu ta gado. Naju kenan, kina babban kai, ai na san ba za ki rasa yin tafiya ba, yanzu dai a ina zan same ki? Fari ta yi da ido kamar yana kallon ta, ta ce, ka zo gidan ƙanwata, ina can, sai ka kira ni na fito. Okay, ya faɗa yana kashe wayarsa. Ajiye wayar ta yi ta duka uban tsalle tana rawa ta ce, yau aljihuna zai cika, bara na gyara kaina. Ke Hidaya, Hidaya, baki da wani tsumi haka, so nake na saka honorable kuka yau, ta faɗa tana shiga ɗakin Hidaya. Banza Hidaya ta yi mata domin abin Naja ba sauƙi ga ƙaddarar da ta same ta, amma ko a jikinta maganar tafiya take ta je gurin wani. Samha takaici ne ya kama ta, tashi ta yi ta shige ɗakin Hidaya ta ce, anti zan tafi, Allah ya zaunar da ku lafiya. Ubangiji ya kau da fitina. Hidaya ta ce, ga waccan jakar nan ki kai wa momi, ta ce tana ɗaukar jakar da alama kaya ne a ciki. Da sauri Naja ta karɓa tana buɗewa, atamfofi ne da las sai takalmi da mayafi. Da sauri ta ce, ya zaki bata ita kaɗai, mu fa? Hidaya ta ce, haba yaya Naja, ki bar ni da abin da yake damuna mana. Okay to ni na ɗauki wannan, munafuka, sauran ki ce mata na ɗauka, ta faɗa tana ɗaukar las tana ajiyewa a gefe. Ta maida sauran tana miƙa wa Samha. Amsa ta yi tana gyara zaman mayafinta. 'Yar ta Amal da take kwance tana bacci ta ɗauka ta goya, sannan ta yi mata sallama ta fita. Naja shiga toilet ta yi tana cewa, Hidaya, tun ɗazu nake miki magana kin yi min banza, ba ki da ɗan wani abu da yake ƙarawa mace daɗi? Banza ta yi mata, rufe ido ta yi kamar mai bacci. Wannan kenan. Nimra shiru ta yi tana tunanin, tab gaskiya akwai matsala, zama da wannan matar haɗari ne. Ta lura bata san darajar kanta ba. Akan wannan tsohon take tada jijiyoyin wuya, ba mamaki ma duk furfura ta gama cika mai fuska. Dole ta san na yi tun kafin dare ya yi mata. Dama an ce auren yara suke yi, su ɗauki yarintarsu su tsufar da mace. Gaskiya ba za ta iya zama da wannan tunani. Da wannan tunani ta ɗauki lokaci mai tsayi har aka tada kiran sallar. Tashi ta ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito. Shiga bedroom ɗinta tana kallon wani waje kamar gilas an mai ado irin na kan gadonta. Wata zuciyar ta ce, ki buɗe ki ga mene a ciki. A hankali ta fara ƙoƙarin buɗewa, sai dai bata kai ga buɗewa ba sai ta ga alamun kamar zuge ta ake yi. A hankali ta tura shi, gashi ga ya buɗe. Ashe wardrobe ce, kaya ta gani da yawa, atamfa, lace, shadda, abaya da sauransu. Zaro ido ta yi kamar wajen siyar da kaya. Ikon Allah, wajen hijab ta gani, da sauri ta ɗauki wani ta mayar ta rufe. Sakawa ta yi ta shimfiɗa dadduma ta tada sallah. Wannan kenan. Malam, sai ka ce wata maƙiyarka, ka kasa buɗe baki ka faɗa min abin da yake faruwa, ka zama da ni mujiya a cikin 'yan uwanka.
Sai yaƙe baki nake yi da haƙora, ka muzanta ni, maƙota na shigowa yi min Allah ya sanya alkhairi. Duka duka 'yan uwanka sun yi gayyata, ni ban yi ba, tsakani da Allah kai min adalci kenan. Malam ya ce ki haƙuri, ni ma abin a bazata ya zo min, yanzu dai kin ga kin ja mun na rasa raka'ar farko. Hmm kawai ta ce ta juya ya shige cikin gida tana baƙin ciki. Barin zancen da ta ji suna yi irin dukiyar da Nimra ta samu. Shiga cikin ɗakinta ta yi, Fatima zama ta yi kamar wacce aka yi wa mutuwa. Ta rabka uban tagumi tana ganin Mama ta ce, "Mama, a ina Malam ya samu wannan uban kuɗin ne?" Fatima, ina zan sani, ya rufe mu ya je ya yi abin da ya ga dama, shine ɗakin mahaifiyarta da danginsa sun nuna min ban isa ba. Umaima ta ce saboda rainin hankali wai mijin ne ya yi mata. Surayya ta ce ba mamaki, domin tun da na ji ta ce 500,000 jikina ya sanyi, amma fa ta haɗu da kishiya 'yar bala'i. Mama ta ce kamar baki san wace ce Nimra ba, ai Nimra ta ci uban bala'i, ke kin ganni akwai wacce za ta ragawa ne? Ai wannan kishiyar tata idan ta wulaƙanta ta a ranar da aka kawo ta, kar mu yi dariya, Nimra tas za ta rama. Shi ya saka wannan bai dame ni ba, Allah kuma ya baku wanda ya fi nata. Fatima ta ce amin ya Allah. Sahir, ka ji tsoron Allah, ka haɗa kan matanka, ba na son na ji wata fitina ko rashin adalci, dukkansu auren su ka yi, kowacce tana da nauyi a kanka. Sahir ya ce insha Allahu ba za ki ji komai ba, Allah ya maka albarka, amin ya Allah, ya ce yana tashi daga zaman da ya kamar mai zaman ɗaukan karatu. Kansa a ƙasa sallama ya mata ya fito. Ƙannensa duka suna falo suka gaishe shi. Ɗazu da ya zo bai tarar da kowa a falon ba, amsawa yana fita daga cikin ɗakin. Samun Ahmad ya yi da Mahmud sai dariya suke. Sadam ya haɗe da Ma'aruf yana zaune yana danna waya. Kallon Ahmad ya ce lafiya kake dariya har da riƙe ciki? Hidaya ce ta ce wa Sadam shege munafiki, shine abin ya ɓata min rai. Ashe titas ta yi wa 'yan uwan amaryarka. Girgiza kai kurum Sahir ya yi. Ya sani sarai za ta aikata abin da ya fi haka ma. Da sauri direban sai ya buɗe masa ƙofar mota, shiga yana cewa Ma'aruf, Sadam ya turo maka wani fayil. Ma'aruf ya ce eh, ya turo min, na fara ma duba shi. Okay, ya yi kyau, ya faɗa yana mai da ƙafarsa cikin motar. Aka rufe, direba ya zagaya ya shiga gidan gaba. A hankali ya fara tafiya har suka fita daga cikin gidan. Ɗaukan jarida ya fara karantawa har suka isa gida. Fitowa ya yi, jakarsa ya ɗauka ya fara tafiya kai tsaye part ɗinsa ya nufa. Ajiye jakarsa ya yi ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Hidaya ce ta turo ƙofa ta shigo. Zama ta yi a ƙasa ta rushe da kuka ta ce matarka ta faɗa min baƙar magana, ta zagi iyayena, har mara tarbiyya ta ce min. Sahiru, yarinyar nan ba ta da kunya. Ya dace ta faɗa min haka? Sahir ya ce ki yi haƙuri, bata kyauta ba. Daga haka ya tashi ya shige bedroom ɗinsa. Bin sa ta yi gani yana ƙoƙarin cire kaya, da sauri ta tashi ta fara taimaka mai. Sai sauke ajiyar zuciya take yi za ta zame mai boxer, ya riƙe mata hannunta. Ya ce thank you. Zama ta yi a kan gado ta fara ninke waɗanda ya cire. Shiga toilet ya yi. Hidaya bayan ta gama ninkewa ta saka mai a wurin da yake adanawa, ta dawo ta zauna ta zuba tagumi. Ba haka ta so ba, so ta yi ransa ya ɓaci ya tafi gurinta, duk da ta san amaryar foto ta aura, shi ya saka ba ta wani damu ba. Tana zaune ya fito da tawul ɗaure a ƙugunsa da wani a hannunsa yana tsane jikinsa har ya gama shirinsa. Tana zaune ganin yana ƙoƙarin fita, kallonsa ta yi da sauri ta tashi ta ce ina za ka? Dariya ce ta kusan kuɓuce mai wai a fili sai ya ce waje. Gabanta ne ya faɗi ta ce yarinyar nan fa ba ta da kunya. Cap ya manta da ita sai yanzu da ta tuna masa. Bai ce komai ba ya saka kai ya fita. Hidaya kuka ta saka, gani ta yi yau ya yi wani irin kyau, musamman ma kayan da ya saka yanzu kamar saurayi ya fito. Ƙananun kaya ne. Sahir yana jin ta biyo shi ya ci gaba da tafiya. Yana fita ya tarar da ma'aikatan gidan suna tsaye da alama shi suke jira. Da sauri suka ƙaraso suna gaishe shi. Amsawa ya yi cikin kulawa yana tambayar su ya aiki. Dukkansu suka amsa da alhamdulillahi. Taya shi murnar auren da suka yi. Sahir murmushi yana cewa amin ya Allah, ya faɗa yana tafiya kai tsaye part ɗin Nimra ya nufa. Yana shiga ya kalli ko ina, bai ga alamar akwai mutum a falo ba. Shiru, juyawa zai fita kamar an ce kalli kan kujera. Tana kwance ido suka haɗa da shi. Bata san shigowarsa ba sai ji ta yi ɗakin ya fara wani irin ƙamshi wanda ta rasa ina ta taɓa jinsa. Da sauri ta tashi zaune tana zaro ido. Sahir zare hannayensa ya gabaki ɗaya a aljihu yana ƙare mata kallo. Nimra hannu ta ɗaga ta ce wayyo Allah na, na shiga uku, wallahi aljanu ne a gidan nan.
Wayyo Allah na, sun saka wa tsoho kayan yara, ta ƙarasa shi maganar ta tana saukowa daga kan kujera saboda tashin hankali. Rarrafe ta fara tana neman hanyar guduwa, domin ita har ga Allah ta zata aljanu ne suka buɗe mata ido, musamman ma da ta ga ya tsaya cak sai ka ce wanda aka sassaƙa da ice. Sahir mamaki ne ya kama shi, ya ce, "Anya ko yarinyar nan tana da hankali?" Sai dai bai ida wani tunaninsa ba ya ga tana rarrafe tana neman hanyar guduwa. Cikin tsawa ya ce, "Ke, kina da hankali kuwa? Don girman Allah ku yi haƙuri, ba zan ƙara." Ta faɗa tana ja da baya saboda gani take rarrafen ma ba zai kai ta ba. A hankali ya fara takawa har ya zo inda take. Zabura ta yi za ta zunduma ihu, sai ta ga ashe mutum ne. Riƙe hannunta ya yi ya durƙusa yana ƙara daka mata tsawa. Da sauri ta saka hannu a bakinta, jikinta yana rawa. Sahir ya ce, "Me yake damun ki?" "Wallahi tsoro nake ji, don Allah ka kai ni gidanmu. Akwai ragowar canji na 7,000, zan baka duka." Dafe kansa ya yi domin ba ta magana a hankali. Ji ya lokaci ɗaya kansa ya sara mai, ya ce, "Ina wasa da ke?" Girgiza mai kai ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan ƙara yi ba." Cika ta yi yana zama a kan kafet. Nimra gyara zama ta yi tana ci gaba da kuka. Sahir ya ce, "Kin san wa aka ɗaura miki aure da shi?" Girgiza kai ta yi ta ci gaba da sharar ƙwalla. Sahir ya ce, "Ni ne." "Kai, wallahi Allah ba zan yarda ba. Kana tsoho banda son zuciya, ina na taɓa jin tsoho ya saka kayan yara?" Da sauri Sahir ya kalli Nimra. Zaro ido ta yi ta rufe bakinta saboda zancen zuci ne ya fito fili. Lankwaɓar da kai ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ba na faɗa haka ba. Ba ni na faɗa haka ba, zuciya ta ce." Jikinta ya yi da sauri ta ja baya tana ture shi. Kuka ta saki ganin yana ƙoƙarin ƙara riƙe ta. Tashi tsaye ta yi tana kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka dake ni. Wallahi Allah ba zan ƙara ba." Sahir girgiza kai ya yi cikin takaici, tashi ya yi zaune a kan kujera. Ɗaure fuska ya ce, "Zo." Nimra jikinta na rawa ta zauna nesa da shi tana addu'ar Allah ya saka kar ya dake ta. Sahir ya ce, "Wane tsoho?" Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Ka yi haƙuri, ba kai ba ne." Kallon agogon hannunsa ya an kusa.